Wallahi, tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan shine rantsuwa a cikin addinin Musulunci. To Nijar za ta iya rayuwa ba tare da Faranshi ba, ba tare da kuma Turawan yammacin duniya ba. Wannan duk wani mai shakka ma akan haka, to imanin shi yayi gabas, shi kuma yayi yamma. Saboda waɗanda suke ɓaɓatu, an wa demokrasiya kaza, an wa demokrasiya kaza, to wannan ya rage ruwansu. Na daidai wannan haushi da za su yi ta ji masu yin zage-zage, masu haɗin maganganu a kan soji da 'yan Nijar, wannan haka ne, tun da haushi da suke ji sai su yi ta jin haushin. Amma dai magana jaffatul aqlam, bakin alƙalami ya bushe. Kuma idan har da gaske ne suna ga za su iya zuwa su maido waɗanda aka ture, to mu mun ce musu bismillah, da ka tsaya kana zage-zage cikin social media, kawai ka zo mana, ai aiki ga mai kare ka. Duk wani wanda yake daga gefe guda yake faɗin baƙaƙen maganganu, to mu abin da muka ce kawai ga guri ga mai doki. Ai ba zagi ba ne, ba aibatawa ba ne. Wannan kawai haushi da kake ji, ka kwana da haushi, ka tashi da haushi. Shi kuma qul mutu bi gaizikum, qul mutu bi gaizikum, qul mutu bi gaizikum. Wallahi duk wani masu zage-zagen sai dai su mutu da hushinsu. Saboda 'yan Nijar sun haɗa kansu, sannan kuma sun roƙi Allah, kuma Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ku roƙe ni zan amsa muku. Mutanen Nijar sun yi tawali'u, sun ƙasƙantar da kai, kuma Allah ya amsa musu. Saboda haka maganar a zo a yaƙi Nijar ko a wa Nijar wani abu wanda waɗansu 'yan social media suke yi, wallahi kuna ɓata lokaci. Lokaci kawai kuke ɓata kanku. Amma kuma in kuna ga ba lokaci ba kuke ɓata kanku, to mu mun ce ga guri ga mai doki, ku zo ku amsa ku kawo wanda yake so ya mulkin. Kenan mu ba mu ba gardama, mu 'yan Nijar ba mu ba gardama. Wanda yake zagin soji ko a bashi kuɗi a sashe waɗu maganganu, abin da muka ce bismillah, ya zo ya amsa ya ɗora wanda yake so. Insha Allahu zai kallon iko Allah. Saboda Allah madaukakin sarki ya mana alƙawari a cikin Alƙur'ani, sannan kuma mu mun san alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. 'Yan Nijar gaba ɗaya sun haɗa kai, sun roƙi Allah birni da ƙauye, Allah ya amsa. Kuma idan ana ga yunwa za ta kashe Nijar, da Allah wanda suke gani su ɗauki kilan su jefa bayan duniya. Ɗan kilan alkhairi, in dai a hannunsu yake, in dai a hannunsu yake, wanda suke ga a in aka yi kaza za mu shiga yunwa, za mu shiga matsala, dan Allah dan Annabi wani ɗan kilan musiba yake hannun shi ya jefa shi bayan duniya, mu mutu da yunwar. Mu dai mun kama Allah, kuma mun san Allah ya buɗe kowa sama. Walau annahum amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin. Allah ya buɗe koyin.